Mun ji wani yana cewa ai idan an zo muƙabalar a titsiye shi, cewa da ya yi 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna, ya buɗe littafi ya duba, wai yana haɗa wannan matsalar ƙadiyar wai da ta Abdul Jabbar ɗaya suke?
Tumaki, 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna, ga littafin gwada wurin. Haka kuka yi Malam Abdul Jabbar.
Haka aka yi.
Wannan abin iya nan za a tsaya, ba wata magana a bayan wannan. Duk maganar da ya in ya gama surutu a ce kaga wani littafin a shafa, ga maganan nan ciki, ga zancen kaciyan nan, ga kuma zancen kwallin nan, gwada mana 'ya'yan arna ciki da kuma mi da 'ya'yan tumaki, su kawai za ku gwada cikin littafin gaya. Ga littafin a shafa, da shi za ku je wurin tattaunawa. Abu ɗaya ne zai faru, zai kasa nuna 'ya'yan arnan nan da 'ya'yan tumaki, kuma haka suka yi Malam Abdul Jabbar. To da ya gaza nunawa, ni shawarar da nake ba gwamnatin Kano, daga nan a ɗauke shi a wuce da shi wurin Malam Abdul Jabbar, a sallame su su taho gida. Kowa ya tafi masallacin shi ya ci gaba da karantarwa. Kawai a fahimto cewa sharri ne kuka yi kuma wancan lokacin. To ka'ida ce ta sharri, sharrin da kuka yi shine ya dawo maku yanzu. Saboda haka daga yanzu sai a yi masa nasiha a ce ku bar sharri amma ku tai gida, saboda shi sharri yana da matsala, da kayi shi dawowa yake.